Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Abba Aminu, wanda aka fi sani da inkiya Alhaji Abba Gwaska, ciyaman na kasuwar Sabuwar Fanteka, jihar Kaduna.
To a ciyaman, menene makasudin wannan kiran taron manema labarai a wannan rana?
Eh, tsakani da Allah, a kowane lokaci mu a matsayin mu na shugabanni da nauyin da al'umma ya dora mana, duk abin da muka kalle shi zai zama mana barazana da gurɓacewa al'ummar jihar Kaduna da kuma kawo mana ƙalubalen da zai iya cutar da ƙannenmu ko 'ya'yanmu ko iyayenmu, a matsayin mu na shugabannin kasuwa masu neman ci gaban al'umma, to wajibi ne mu kira masu ruwa da tsaki, labarin abubuwan da yake faruwa ya kai kunnensu. Duk da duk wani abu muna ƙoƙarin mu yi shi akan takarda, muna ƙoƙarin mu bi shi mu faɗa, to ya zamanta su ma talakawan da ake mulka su san menene kima su, san me mutuncin su, san kuma akan me ake magana akan su. Magana na gaskiya, akwai abubuwan da yake faruwa. Mu shugabannin kasuwa ni muna nuna wa ƴaƴayen mutane ne su koyi sana'a, aikin yi. Kuma duk abin da zai ɓata wa kasuwan mu suna, ko zai kawo mana barazana a cikin jihar Kaduna, ko zai cutar da wani ɗan kasuwa na jihar Kaduna, to mu fa ba za mu bari ba. Na farko dai, gwamnati da al'umma take aiki, su kuma al'umman nan su ne daga ciki Allah yake tsaɓar wasu ya rufa masa asiri ya ba su dukiya. Ba zai taɓa yiwuwa mutum da dukiyar shi ba a zo a ce ta salwanta ta dalilin biyan buƙatar wasu mutane daga cikin jihar Kaduna, mu mu kalli ɓanna a matsayin mu na shugabanni mu bari. Allah ba zai ƙyale mu ba. Dalilai, akwai abubuwan da yake faruwa kwanakin baya. Duk iya ƙoƙarin da muka yi, muka gaya 'yan jarida da 'yan social media, mun dakatar da ɓanna a cikin kasuwar Sabuwar Fanteka ta baya da aka yi, ba a wannan gwamnatin tamu ba. Ta zo ta faru gaban wani mai wani CSP Usman mai bindiga, ya kama yaro ɓarawo ɓarawo, ya motion ɗin yana ba ɗan Fanteka. Muka je muka bibiya, muka yunƙurin dakatar da wa'innan yaran da suke aikata wannan ɓannan, har aka samu wasu daga cikinsu kuma suka ɗauka suka je suka kai kotu don ƙarar wani hana su ɓannar da aka yi. Ko muka haɗu da wasu miyagun alƙalai, wani wanda yake ina ga Daura ne a Kwattu, ana kiran shi Shamsi, dan ban san sunan shi ba. A matsayina na shugaban kasuwa, ya tsaya ya saurare ni ma da nake wakiltar al'umma, ya nuna shi ba aikin al'umma yake yi ba, yana yin aiki ne na son zuciyar shi. An gurfanar da shi ƙara a gaban shi akan wanda yake karɓar kayan sata. Ni na mai ikirari shi ɓarawo ne. A matsayin shi na alkali, sai ya je inda aka ce wa mutumin nan ɓarawo ya bincike wanda aka ce mai ɓarawon nan ya aikata laifin ko bai aikata ba. Kawai tambaya ma bai yi ba. "Ciyaman, ga abin da ake tuhumar ka." Na ce, "Ranka ya daɗe, ban san wannan magana ba." Kawai mutumin ne ya ce a fita da ni waje. Daga fita da ni waje, ba inda na tsinta kaina a cikin bai yi minti 30 ba, tsakanin ƙarfe 10 zuwa 10:30 na tsinta kaina a cikin gidan yari. In haka aka ce ana shugabanci, haka mutanen al'ummar gari za su gyaru? To wannan kiran manema labarai da na yi, na kira su ne don in jawo hankalin mai girma gwamnanmu na jihar Kaduna. Ana amfani da lemarsa ana ciwa al'ummarsa na jihar Kaduna mutunci. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, mutumin kirki ne. Wa'inda yake zaɓa a koyaushe yake ba su wata dama mutanen kirki ne. Ni daga ciki a cikin damar da nake na ganin a shugaban kasuwar Fanteka wakilin Malam Uba Sani ne, kuma ya tabbatar duk abin da aka yi a kasuwar Sabuwar Fanteka sai ta je kunnen Uba Sani. Dalilin da na ce manema labarai su sani, wannan ba faɗa ba ne na Uba Sani, faɗa ne na al'ummar jihar Kaduna gaba ɗaya. Kuma ina kai kuka kamar yadda na bi ta takardu na ba judiciary uzurinsu, ba na shiga media ba ne don in ci mai mutunci. A matsayina na ɗan ƙasa mai cikakken 'yanci, wanda in an yi in sanarwa da al'umma, na farko ni basarake ne, na biyu kuma ni shugaban kasuwa ne, wajibi ne in sanarwa da 'yan Kaduna abin da yake faruwa. Wannan mutumin, duk wanda zai koyi bayan rashin gaskiya, shi ma mara gaskiya ne. Duk kuma yanda na san judiciary jihar Kaduna aka yi ta don a fanfancewa masu gaskiya gaskiya, a cirewa masu ƙarya ƙarya, to bai kamata a ce alƙali a kai ma case ba. Bincike ba na alƙali ba ne, 'yan sanda ne za su yi bincike ko ya sa kwamitin bincike ko a gaya mai. Amma a kai mutum gabanka a matsayinka na mai shari'a, wai ka barin shi ya magana, ka kama shi ka kulle saboda kana takama wai yau Allah ya baka iko. To ina kira ga mai girman gwamnan jihar Kaduna da CJ namu ya kalli wannan lamarin. A duk inda aka kira ni kuma zan ansa kira, zan tabbatar musu da abin da ya faru. Ina buƙatar judiciary jihar Kaduna ta yi gyara ne, ba ina buƙatar shari'a Jihar Kaduna ta lalace ba, don duk inda shari'a ta lalace, to al'ummar ƙasa fa sun lalace.
Amma mai girma ciyaman, za a iya cewa kenan kana ganin yanzu kamar an tauye maka haƙƙinka a matsayinka na ɗan ƙasa kuma shugaba, kamar ba a adalci ba kenan sakamakon rashin yin binciken da aka yi, kawai aka ɗau mataki a kanka?
Eh, tsakani da Allah, a magana na gaskiya, a wannan lamari babu adalci a cikin shi. Kuma a tunaninmu, a abin da aka koya mana a tarbiyya ma da addini, kowane irin kala, an ce a maka adalci. Shi a wannan babu batun adalci. A na biyu, ni a nan abin da nake tuhuma alƙalin nan, alƙalin nan fa yana haɗa kai ne da wasu ɓata garin cikin al'ummar da suke cutar da jihar Kaduna gaba ɗaya, suna amfani da shi. Hujja ta ko ita ce, haɓɓarawo zai iya yin yunƙuri ya kai wanda shugaban shi ƙara baka tare da kai bincike baka koyo mai. Yana nuna mana kenan mu a matsayin mu na shugabanni, zaman mu a kujerun mu ma bai da wani amfani. Ai da abin da ya min, da fitowa ya ce, "Kai, ga takardar kotu, na sauke ka," ni kuma sai in kai shi kotun gaba in ji me dalilin da ya sauke ni. Ai ba jayayya nake ba. Mai bindiga bai Kaduna ne? Mai bindiga wakilin gwamnan jihar Kaduna ne, kuma mai bindiga koyaushe yana yaƙi da mutanen da suke taɓa kayayyakin mutane ne. Ba dare ba rana Usman mai bindiga bacci baya yi. Mu mun yi gani a matsayinmu na 'yan APC, ba junction ɗin da zaka ga babu motar Operation Fushin Kada. Ai gwamnan jihar Kaduna ba ya sai motocin ba ne don ai poster da su a jihar Kaduna, ya sai motocin ne don a ba da tsaro. Shi yana ƙoƙari ya dakatar da ɓanna, alƙalai suna ƙoƙari dole sai jihar Kaduna ta lalace. To wannan faɗa ne nake yin shi akan abu uku. Na farko, ni shugaba ne. Na biyu, ni ɗan sakulan ɗin jam'iyyar APC ne. Na uku, ƙoƙarin da gwamnan jihar Kaduna yake yi, ni na ga ana so a dakule shi. Don haka na fito social media, na gane wannan ba iya faɗa ba ne na judiciary. Judiciary in ta nuna mai ga abin da zai yi yaƙi, mu a matsayinmu na ma 'yan Kaduna, haifaffun Kaduna, kuma 'yan cikin jam'iyyar mu, gwamnatin mu take mulki, ya zama ta wajibi mu fito mu yaƙi da wannan abin.